Wannan bidiyo na zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Tumbin Giwa. Ku like wannan bidiyo, ku danna mana subscribe domin samun dukkanin bidiyoyinmu cikin sauƙi. Mun gode. Muna roƙon 'yan uwa da abokan arziki da su sa a ƙasar mu addu'a, domin sai ka kalli bidiyon nan ne zuwa ƙarshe za ka fahimci cewa akwai matsala babba a hidiman tsaron Najeriya. Ku daure ku kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshe, domin akwai abubuwan da ya kamata a ce kowa ya sani a matsayin shi na ɗan ƙasa, kuma da mataki na shawara da ya kamata a ce an ɗauka. Mun gode, don Allah ku daure ku kalla zuwa ƙarshe.
Da farko.
Bayan nan kuma ku yi liking wannan bidiyo, kuma ku danna subscribe ma wannan tasha, ku sharing wa 'yan uwa da abokan arziki domin fa'idantuwa da kuma samun ankariya game da matsalan da ake ciki.
Lamarin kaman ƙarya ne, shi ko lamarin nan ba ƙarya ba ne. Mu ba mu damu da kuɗin ba, amma muna so mu ƙara yawa ne. Ko ta hanya ku muna iya ƙara yawa da ku, kuma mu ƙara wani target da ku. Shi ne, ke kuma me naki bayani? Mu je labari.
Assalamu alaikum, sunana Zulaihat daga Zamfara.
Hello. Dan ɗaga murya kaɗan.
Da Allah baba, ya kama ga bidiyo, da Allah ka taimaka ka hidda mu wuri. Muna cikin tashin hankali, da Allah ne. Duk masu baka shawarar nan ka kawo kuɗi, da Allah baba, ba son ka suka yi ba, da Allah ka taimaka mana ka hidda mu. Da Allah kar ka bari ko kwana guda mu ƙara auren ka, da Allah ka taimaka mana. Kuma sun ce za su ba mu wani abu wanda za mu mance da ku, ba za ku ƙara jin mu ma ba, za ku ƙara ganin mu ba. Da Allah ne ku tausaya mana don girman Allah ne.
To wannan ai ba karatu ba ne. Kina ɗaukar murya a hankali, ba karatu ba ne. Magana za ki ɗaya bayan ɗaya, ku daina jin tsoro. Ba mun ce za mu kashe ku ba, mun ce za mu wani abu ba, bayani na ɗaya bayan ɗaya.
Za su tai da buwa, za mu nuna musu gaba ɗaya wa'anda makarantu za su kamo mutane, kuma da wa'anda adda kuɗi, masu kuɗi duk za su tura mu mu kai su gidajen mu tare da mu da su, za mu kamo su da makarantu. Da Allah ne ku tausaya mana, ku hidda mu cikin wanga wuri, da Allah, da Allah.
Ki ce in kuma farin cikin shi ne a hakan, to ya ɗore ya baku.
Da Allah.
Kina ji ko? Da farko mutane sun ɗauki 'yan ta'adda abu ne wanda ya koma kamar kawai ɓata gari. Babu zancen ɓata gari. Mutane ne suke watsa mutane. Yanzu sauran mutane da kike gani, abubuwa da yawa da ake ƙin mu da shi, shine yasa muke sabgogin nan. Amma ba tun da muka kawo ku nan, kun ga mun kashe guda?
A'a.
Kun ga wanda muka karye?
A'a.
Kun ga wanda aka kawo shi a kashe?
A'a, babu.
Kun ga wanda aka kamo aka kawo mai kuɗi?
Babu.
To iyayenku ku kun san akwai kuɗin, amma mun bi sun gwada mana hanyoyin nan kaman zancen banza ne. Shine muke so a bar kuɗin ma in sun ga kaman wasa ne, mu mu ƙara yawa da ku. Daga cikin nan in muka dama sai a aurar da ku cikin mu, a ci gaba da zama.
Kamar yadda kowa idon shi ya gane mishi, wannan bidiyo ne na barazana da 'yan ta'adda suka saki a yanar gizo wanda ya ta karaɗe kafafen yaɗa zumunta akan an ƙi kai musu kuɗin fansa game da yaran da suka kama, wanda kuma kowa sani kanshi ne sukan kama mutane ne domin cimma manufansu na a ba su kuɗi, wanda aka ba su kuɗi da wannan kuɗaɗe suke yin amfani su ƙara ƙarfi, su ƙara sayan makamai, kuma sannan su ci gaba da kama sauran mutane. Tabbas ba wani mahaifin da zai yi farin ciki ya ga ɗiyar shi, musamman ma 'ya mace ba namiji ba, a hannun waɗannan mutanen. Namijin ma ba wanda zai yi farin ciki, balantana a ce 'ya mace. So amma abubuwan sun kai matakin da ba yadda aka iya ne, don ko da kun karɓa ma still ƙara kamo su suke. So wannan shawara ga mutane ne, sannan kuma ga gwamnati ita karan kanta. Magana ta Allah, magana ta gaskiya shine yawanci mutanen nan daga cikin mu suke. Yawanci mutanen nan suna amfani ne da mutanen da suke cikin. Wani irin rushewan tarbiyya ne, wani irin lalacewan tarbiyya ne ya mana yawa ta yadda mun tasar da yaran ba su iya bambance tsakanin halal da haram? Wani irin mummunan tarbiyya muke ma ahalin mu? Wani irin sakaci gwamnati suke yi na rashin hukunci ga mutanen da suka taso har zuciyarsu ya bushe game da haram ne kawai har suka shiga irin waɗannan ayyukan? Wannan abin tambaya ne.
Please don't forget to subscribe, like the video, share it to your friends and family. Thank you. Can never forget about it.